Maganar da babban malami ya faɗa, Sheikh Daurawa, gaskiya ne akan maganar wannan wurin shine mafi muni, amma a wajen mata ba su sani ba, shine mafi daraja kuma shine mafi ƙololuwar daraja a jikin mace. Lallai shine mafi muni, to kuma shine mafi ƙololuwar daraja, mafi ƙololuwar ɗaukaka, mafi ƙololuwar abin alfahari, mafi ƙololuwar shahara ga darajar cikar mace shine gabanta, shine al'aurarta. Domin ta nan ne shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito ta cikin mahaifiyarsa Aminatu ba tare da jini ba, ba tare da ƙarnin haihuwa ba, ba tare da warin haihuwa ba, ba tare da miki na haihuwa ba, ba tare da dukkan abin ƙyama na haihuwa ba, kamar yadda ya tabbata a cikin littafin Ashafa na Alƙali Iyad kenan, wanda yana nuna siffan manzon Allah sallallahu alaihi da aka haifo shi nazifan tsarkakakke muɗahiran abin tsarkakewa daga Allah subhanahu wata'ala. Ƴan uwa, to dukkan mace lalle nan shine mafi ainihin ƙazanta gare ta, amma daraja ce. Kun san me yasa nace muku mafi ɗaukakar daraja ne? Saboda me? Darajar nan gurin shine yasa Allah ya ɓoye shi tsakanin cinyoyi guda biyu. Darajar nan gurin shine Allah ya sa ya suturta shi. Da ya so, sarki buwaye gagar misali, wallahi zai manna shi a gaban goshin mace kowace a gana ta a bayyane, sai ya suturta shi. Da ya so Allah subhanahu wataala sai ya manna shi a wani ɓangare kamar inda ake ganin na saniya, ake ganin na akuya, ake ganin na sauran dabbobi a bayyane, haka kowace za a gana ta. Wannan kaga daraja ta faɗi, cika ta faɗi. Rashin hakan da Allah ya shine cikar tasu ba su sani ba. Iyayen mata ku sani, wallahi tallahi girmama ku Allah ya yi, ɗaukaka ku Allah ya yi, wannan gurin darajar tashi ya yi, inganta shi ya yi, da ya yi shi ya masa murfi ya rufe shi, sannan ya suturta shi da cinyoyi guda biyu, sannan kuma ya kai shi a wani wuri da ko mace ta cire kaya ba lalle ne ka ga wannan halitta ba, saboda hikimar Allah. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sarki ya tabbata ga wanda ya shirya ya gyara halitta yanda yake so, irin yanda yake so. Amma ku sani, ture babin aƙida, ture babin ɓangaranci, Malam Daurawa ba yana nufin yayi haka don ƙasƙantar da mace ba ne. Lalle ai a zahiri kai magana mana, an banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda bai fito ta nan da ƙazanta ba, babu shi duk duniya, babu wallahi. In banda Muhammadu Rasulullahi babu wanda bai fito nan da ƙazanta da abin ƙyama da wannan abin da wannan abin da wannan abin ba, duka babu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya lamunce wa bai fito da wannan abin da ake faɗa ba. Saboda haka ƴan uwa, lalle mata ku sani cewa wannan abin shine mafi ƙazanta kuma shine mafi daraja a jikin mace, shine cikar darajar mace, kuma shine daraja mafi kyau da Allah ya yi kuma ya suturce ku ya ɓoye ku. Akwai abin da malamai na usuli suke cewa furuli. Furuli shine ɓoye wani abu da mutum wanda bai san meye a ciki ba yake mararin ya gani. Meye ne dalilin da Allah ya sa cikin Qur'ani yake cewa ku lulluɓi, ku sa hijabi? Saboda ya zama na ku darajatu, wanda yake son auren ki yana mararin ya ga menene a rufe ɗin nan. Amma yayin da aka ce kun bayyane, kaga mace tana yawo babu hijabi, babu liƙabi, babu zane, babu komai, tana yawo kasiyatin ariyatin, kaya a bayyane amma kaya da kaya amma tsirara, wallahi baka ga komai a ciki da ya burge ka ba. In zaka aure ta baka munna. Amma me wacce ta suturce, Allah Allah kake ka aure ta kaga menene wannan abun a ɓoye. Darjanta ku Allah yayi ya ɓoye muku wannan sutura a nan, ɗaukaka ce in ba ku sani ba. Kuma da Allah ya tayi sarki buwaye sai ya ɗauki zuciyar duk wani namiji lafiyayye ya alaƙanta ta da ƙaunar wannan gurin najasar. Ɗaukaka ne a gurin ku in ba ku sani ba. Sai ya zama na duk wani namiji babu abin da ya fi so ya gani ko ya taɓa ko ya ji in ba wannan a gurin ba. Ɗaukaka ce a gurin ku mata ba ku sani. Kuma ya ƙaddara cewa ɗan adam ta nan yake fitowa bayan an zuba masa sulala. Inna Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min dinin, har izuwa fa khalaqnal alaqata a murgatan, har izuwa izaman lahaman, har inna ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Ƙofar shiga wannan gate ɗin ta nan ne mafi darajar daraja a jikin mace, wallahi la'azam. Shi yasa babban malami Abdullahi bin Abbas ƙarƙashin tafsirin wannan aya yake cewa ɗan adam ba komai ba ne, Tun daga farkonsa har ƙarshensa ba komai ba ne. Allah ya jaraba mu da ba komai ba, kuma mun zama komai da yardar Allahu ɗin subhanahu wataala. ‘Yan uwa, Allah ya haɗa kanmu, ya haɗa kan malamanmu, ya musu albarka gaba ɗayansu, da na ɓangarancin da dukkansu gaba ɗaya Allah ya haɗa mana kansu. Fatan alheri.